Kaɗan daga cikin illa barin nimero saman Facebook. Misali, da farko za mu yi amfani da wannan application, ko da yake waɗanda suke wannan aikin su ne masu sace-sacen compte ɗin mutane. Za ka ga suna da hanyoyi daban-daban waɗanda suka yi amfani da su na dubarorin da za su sace mutum compte. To yanzu ga ɗaya daga cikin hanyoyin zan nuna muku wata hanya, amma ba zan ƙarasa ba. Dalili shine ba zai yiwu abin da zai gaya wa mutane waɗanda waɗansu na san wani idan ya kalla zai yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, wani kuma ba zai yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, kuma in ce gaba ɗaya babu shi ta hanyar da ya dace. Amfanin shi guda na ka san da akwai shi sai ka kare kanka. Yauwa, iya amfanin shi kenan zan ce, don ba shi da wani amfanin da za ka cewa ka san shi saboda ka yi, sai dai ka san akwai don ka kare kanka. Saboda haka ba zan ƙarasa bidiyon ba gaba ɗaya na hanyar da zai yi in nuna muku cewa gashi na sace ma wani compte ɗin shi. Misali, da farko ga application ɗin zan mu shiga haka, zan ajiye muku link ɗin shi. Misali, idan ka shiga haka sai ka ba shi umarni duka abun da ya tambaye ka. Sai ka ba shi umarni, yauwa zai nuno maka haka. Idan ya nuno maka wannan fuska, wannan wuri, sai ka rubuta, misali inda muna magana akan Facebook ne, sai ka rubuta Facebook. Haka, yauwa sai ka yi searching. Yauwa zai baka haka. Da ya baka sai ka shiga wannan wuri. Shi ma sai ka jira shi kaɗan ya buɗe. Yauwa za shi baka wannan wuri. To da zarar ya baka wannan wuri, numéro kinka wanda ka baro saman Facebook baka rufe ba, kaga wanda zai sace maka Facebook zai saka numéro kinka nan. Wannan wuri kenan. Nan zai saka numéro kinka. Da zarar ya sa numéro kinka sai ya danna wannan wuri. Kaga yanzu an tambaye shi mot de passe ɗin, to sai ya ce mot de passe oublié. Ma'ana ka manta mot de passe ɗin da ka buɗe numéro da shi. Kaga wannan wuri za a tambaye shi numéro ɗin, sai ya ƙara ya saka numéro kin ɗin naka ɗin. Yanzu za a ce mishi za a turo code saman numéro wanga na numéro naka. Yauwa gashi na san kowa ya fahimci wannan wuri. Za a turo code chiffre takwas wanda za ka yi amfani da su na Facebook. To yanzu saman wanga numéro naka za a turo su. Yanzu sai ya komo nan ga wajen ɗan tamban na uku ya shiga, sai ya shiga wannan wuri. Yanzu nan idan ka natsu za ka ga numéro kin mutum nan. Yauwa ka ga numéro gashi. Idan kun lura numéro mai 20 ƙarshe. Yauwa shi na gashi nan ga, to saboda an ɗan ɓoye shi ba za a bayyana shi ba yadda ya kamata. Yanzu sai ka saka numéro kinka. Misali zai yi, sai ka saka, za ka saka code na ƙasa. Yauwa gashi kaga na riga na sa numéro kina, sai in hauda. Yanzu kaga kenan numéro kin da an ka ce za a turo mot de passe saman shi, na ɗebe wancan numéro, na aza numéro kina. Yanzu idan za a turo mot de passe saman numéro kina za a turo shi. Ina fatan kun fahimta. To gaskiya zan tsaya daga nan ga. Ba zan ƙarasa ba saboda waɗansu dalilai da na riga na muku bayanin su a baya, ba sai na ƙara na yi ba. Idan kuma lokacin ya zo na a bayyana, insha Allah za a yi bayani kansu ko kuma waɗansu hanyoyi daban-daban makamantansu. Wannan bidiyo na yi shi ne ba don komai ba sai don kusan zan ce shawara na cewa idan har baka rufe Facebook ɗinka ba, to gaskiya ka yi ƙoƙarin rufe